الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 26 ga watan Jun, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali a Shathari, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin gaba na huɗu, muna ƙarƙashin tambaya ta takwas da ke cewa wane ne farko daga cikin malaman Shi'a ya fara fatawa ko sakin hukunci da bayani akan Alƙur'ani wai akwai naƙasu a cikin shi, akwai abubuwan da wasu wai suka zazzare, ko kuma akwai daɗi, akwai ababen da wasu suka ƙaƙƙara wanda asali da ba shi a cikin Ƙur'ani, ko kuma birkiɗa shi, ai gaba ai baya ai wane ne ai wane ne. Cikin malaman Shi'a wani takadari ne ya fara wannan? Shine tambayan aiko. Malai ce ba wani ba ne sai Hisham dan Hakan. To malam ya fara yi mana bayani dangane da shi. Mun gano wannan da irin yaban da su malaman Shi'a suke mashi. To daga cikin abubuwan da malam yake bayyana mana, sai kawo dalilin da ya sa suke wannan ƙiran ƙaryan. Ya ce wa sababu tara'ihi lil qawli bi naqs al qur'an wa tahrifi li'anna al qur'ana khala min zikra immatihim. Wai me yasa suka zo suka ce Alqur'ani akwai ƙare-ƙare da rage-rage da kongobakon baya? Shine suna tuhumar me yasa Alqur'ani ya fara tun daga farko har ya dire a ƙarshe ba ambaci imamansu ba. Kun fahimci wannan? Tun daga farko har ƙarshe ya tike babu ambatan imamansu a ciki, me yasa? Faƙalu hina izin bi hadhal firya, wannan ya zaburar da su suka yi wannan ƙaryen da suka ƙaga suka danganta ma Alkur'ani. Kenan kun fahimci wannan da hayaniyan ta mece ce? Ta siyasa ce ba. Me yasa ba namu wakilin a ciki? Cin da ba wakilin ma a ciki, to ko matsala ya faru. An gani? Kuma duk hayaniyan da yau ake zuwa da shi da sunan addini, za ga duk irin waɗannan abubuwan na siyasa ne. Mutum yana son ya zama ko ya haifar da wani abu, to wannan abun ba zai yiwu mashi ba ko a wani lokaci sai ya gurɓata wani abu na addini. Shi yasa duk mutumin da bai tsaya ya san ƙasan nan kyakkyawan sani ba ko, to zai sha mamakin 'yan ƙasan nan. Akwai waɗanda suke neman su samu daraja da girma ne a Najeriyanci, suke cewa barhaman nan Allah ne. Ina gaya muku, yanzu kwanakin baya wani ya zo man da wani ɗan bidiyo a wayan shi. Wani shehi ne fa ya samu wata dogo kujera ya haye. Wani yana tsaye na mai kirari yana ce an kana son ka ga Annabi Muhammadu to gashi. Ɗan ƙasan nan ne fa. Kun gano wai shi da Annabi Muhammadu. Shi ko Annabi Muhammadu ai ba ƙureshi ne, ba Hashiman dangi. Amma ka aji wani baƙi tikari, wai wannan, wai kana son ma ka ga Sheikh Ibrahim Inyas gashi, in kana son ga Shehu Tijjani gashi, in kana son ka ga manzon Allah da kanshi ma Allah ne yanzu gashi. Ga fa kyamarori ana ɗauka duk jama'a ana ya zauna shi kuma ya maƙa su haka kamar irin dolan nan ɗan hajiya ya zauna yi wani hakan ci, kuma ana ɗaukan shi ya da ana cewa shi ne kaza shi.
To yanzu aƙidansu ne fa suke bayyana, wanda da suna bayyana ta da Larabci an ƙi a yadda a gane. Wai sanda Allah ya nufin zuwa duniya, ya nemi hanyar da zai zo ya rasa, shine sai ya shigo rigan Annabi Muhammadu, sai ya zo ya gama bayani, wasu ka yi wasu suka ƙi yadda. Da ya tashi dawowa yana son ya zo ya ƙara bayyana kanshi, sai ya shigo rigan Shehu Tijjani, ya shigo rigan Sheikh Ibrahim Inyas. Wai da aka yake ta shige shigen riguna. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa suke ganin waɗannan mutanen gaba ɗaya fa ba fa su ba ne. Annabi Muhammadu ba Annabi Muhammadu ba, waye? Allah ne. Tijjani ba Tijjani ba ne, wane ne? Allah ne. Inyas ba Inyas ba ne, wane ne? Kuma ita wannan aƙidan ku shi a suna da ita 100%. Inda sun ce Sayyidina Ali Allah ne. Yace falamma ra'aytu al-amra amra munakkaran ajajtu nari wa da auto kambara. Kiristoci na da wannan aƙidan, shi ne ce ruhi mai tsarki ya bishi ne. Kun gane? Yanzu kiristocin da suke magana lokacin da suka ga irin turmutsutsu mutane da suke bin Buhari, haka wanda suka faɗi suka ce Allah ne shi. Suka ce ba wanda zai zo mutane suna mashi haka, wai mutum ba su taba gani ba, ɗan adam ba su taba gani ba. Shine wani yake cewa ko ba komi, ko Buhari ya ci zaɓe bai komi ba, to ya bayyana ma mutanen kudu yawan da ake cewa 'yan arewa suna da shi, da gaske akwai yawan, da gaske akwai. Amma da cewa suke me, ai awakinmu ne da waye waye. Sun kasa fahimtar matan Jonathan ta riga ta faɗa, ta ce su mata ɗaya suke aura, mu mata nawa muke aura? ‘Ya'ya biyu suke haihuwa, mu ‘ya'ya barkatai. Kun gano wannan? Shine mawaƙi ya ce to kin ga albarkacin ‘ya'ya. Kun gano wannan da kyau ku? Tuni Inyamuri ya gano wannan. To amma matsalar Inyamuri, in duk shekara zai haihu ko, kai kuma sai shekara 2 za ka haihu ko, to kai mai kanta. Eh, kai matan ka huɗu ne, a shekara 2 za su haifo huɗu. Shi kuma duk shekara nawa za ta haifa? Ɗaya, in ta ƙara na ta biyu, har yanzu kana gaban shi. Kuma su biyu za su yi huɗu, ku biyu za ku yi takwas. In su uku suka yi 12, ko kun yi nawa? Ba zai cin maka ba. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Ya sa annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa. Akwai hikimomi. To wannan ɓannan ko suna faɗin shi saboda wata manufa ne. Kuma mutumin da ya sa son duniya a ran shi, ya sa siyasa cikin addini ko, ba abin da ba zai la'anta ba. Ba za ku fahimci wannan ba sai kun karanta hadisin Mazi Ibani. Kun gani hadisin Mazi Ibani ba abin da bai faɗi ba. Ku je ku ga irin ɓanna da taɓargaza da wanda ya sa son zuciya harkan addini yake ma addini bai farga ba, don yana neman kuɗi ko ya neman mukami ko sarauta ko ya zama mai faɗa a ji, zai ɓata addinin don ya cin manufan shi. Shi sa yana daga cikin littafan da na so mu karanta shi ne sharh hadisi Mazi Iban. Mun gano wani Ibn Rajab ya yi shi, mu karanta ku ji. Duk waɗannan hayanin da ake da suna addini ko, wallahi duk neman abun duniya ke haifar da shi. To amma ta'ifa mansura da annabi yake cewa ba za su gushe ba suna da nasara akan gaskiya, to su fa za su fito su tinkari wannan rashin gaskiyan ko an ƙi ko an so ne. Kana koma kan narke ko wajen kar a zage ka, kar a ɓata ma suna, kar a yi kaza, kar a yi kaza, Allah sai ya rubuta muku zunubi iri ɗaya ba. Har ka fito duk gwagwarmayan da ma za a yi, a yi kawai. Duk zagin da za a yi, a yi kawai. Ko me za a yi ma a yi, wallahi zai wuce. Allah ya tsare mana imaninmu. Faƙalu hina izin bi hadhihi firya wa khassa bi anna Hisham huwa awwal man takallama fil imama. Malai to kaji ko? Shi wannan Hisham din shine farkon wanda ya fara kirkiro masu muguwar aqidar limaman nan. A yan ɗinsu 12 shi ya fara kirkiro ta. Ko zamanin sa Abdullah dan Saba al-Yahudi ba fa wannan maganan kwata-kwata. Sai da Hisham dan Hakam ɗin nan ya zo ya kirkiri imama, kuma ya kirkiri cewa Qur'ani ba daidai yake ba. Da aka tambaye shi, kai me dalilin cewa Alqur'ani ba daidai yake ba? Sai ya ce to ba imamai a ciki. Kun gani? Saboda idan aka tabbatar da darajojin imamai, to.
To wane ne zai zama heliman na imamai? Ba shi ba ne? Duk wata daraja zai same ta ne, ya samu kaza, ya samu kaza, don duniya yake kallo, ba Allah yake kallo ba, ba makoman shi yake kallo ba. To duk mutumin da yake kallon haka ko da sai a ce ya tafi kasuwa ya kasa kaya. Amma in ya zo cikin addini kuka bar shi ko zai yi ma addini ɓanna, kuma ƙarshe har kai Allah maɗaukin sarki sai ya tuhuma kai da kai shirin. Ba dai zaki kake gudu da tozarci ba, ai maka a lahira ai. Allah shi taimake mu. To malai yake cewa qala shuyukhu shi'a, malaman shi'a sun faɗa an Hishamin dangane da shi wannan Hisham ɗin. Kun gane wannan? Suka ce fatakal kalam fil imama, ya kwararo zantuttuka ya kai ya komo dangane da imamai. Wa hazzabal mazhab bin nazar, kuma ya bi ta hanyar ilmul kalam ya gyara wannan mazhabi nasu na al'imamiyya. Walahu min al-kutub kitabul imama, ya rubuta littattafai da yawa. Daga cikin littattafan da ya rubuta akwai kitabul imama. Ku gano wannan da kyau ko? Wannan bayani ka duba fi Hirasat juz'in farko shafi na 175, alfannu Thani min al-maqalat al-khamisa min kitab fi Hirasat min fi akhbar al-ulama wa asma ma sannafuhu min al-kutub li Muhammad ko bin Ishaq an-Nadim, wanda ya rasu hijira shekara 380. Kaga ya fi shekara 1100 ko dubu da wani abu. Jama'a, batan nan ba ta daɗe. Ku daina ganin wai to wai kamar wani zai bata, wanda yake da ilimin da zai rubuta irin waɗannan littafan ya bata. Eh, balantana wani jahili wanda bai da ilimin komi. Ko su abin da ke damun mutane ko wa'azi. Wa'azi fa ba shi ke bayyana mutum malami ba ne. Na da kusan wannan. Wa'azi magana ne fa. Yanzu wannan yaron in ya iya magana zai iya wa'azi ai. Ai wa'azi bai bayyana mutum malami ne. Abin da ke cikin wa'azin shi ke bayyana mutum malami ne. Yanzu duk malaman da ke hayaniya a duniyar nan ba suna ta yi ba? Ya aka ware su Albani, su Jafar da sauransu, aka ce su malamai ne. Waɗancan duk ba magana suke yi ba. Ai wa'azi ko mutum ya karantar ko waye, duk wannan bai nuna cewa mutum malami ne. Saboda surutu ne. In ka iya ma za ka iya yi. Yanzu masu wa'azin turmin nan me suke? Ba surutu ba ne, amma wa'azi suke, kuma ga mutane sun taru sun cika wajen. Mutum ne zai zo ya ɗana lasifika yana tallan magani. Me yake yi? Kuma har ya iya faɗin abin da ya gamsar da mata a cikin gida, suna ta aiko da kuɗinsu ana aika masu guba, shi kenan zai ta karɓa. Allah shi kyauta. Wani abin in ka ga ana yi ko sai ga kaman ka sa bulala ka aika gida gida, kowanne ta fito da hijabin ta ya mata bulala 10. Saboda irin waɗannan abubuwan na rasa gane me ke dama mata. Duk wanda ya zo ce ga magani, wai ta sarauniyar cuta ce, ba wanda ya gwada ta, ba wanda ya gano cutan ga menene. Kawai cin da dai ta ji an ce maganin ciwon mara, ta ce wallahi ko shekaran jiya kaga da kyar marar nan ya sake ni, je ka siyo min. Tana sha, ƙarshen ta takin ciwon mara ta sha. To jama'a, duk wacce ta iya shan dutse ɗan Libya, wai shi dutse ɗan Libya ne kamar kan wake an sa shi yana narkewa ne? Eh, waya yake narkewa yake? Na me ake yi shi? A nan daga a yi ne appendix kenan ko? Ai duk mai shan wannan ma ya shirya kawai don sai appendix ya kama shi. Ba wani dalilin da za ka zo kana shan wannan abu. Likita ne ya auna kai ce ka sha dutse ɗan Libya. To ni ko dutse ɗan Ka'aba ne zan sha, ba ɗan Libya ba. Ni ma baka ci ni da hankali na. Ni na muku nasiha, wallahi waɗannan abubuwan duk ku ba su gane. Ko kemis ko ga ce ban kaza, sai in dama ka san abin, in baka san shi ba ko wallahi ka kauce. Ran nan nema mata magana akan kamfanonin har hada magunguna sun fi kowa haifar da fitina bayan ƙasa don a sai magani. Kun gano wannan? Saboda babu abin da ke samar da kuɗi nan da nan a duniya irin magani.
Ya fi komi. Ka haɗa hadda su waɗannan hodon iblis da ƙwayoyin nan suna cikin kamfanonin haɗa magunguna. Next, abin da ya fi komi samar da kuɗi banda magunguna sai makamai. To da waɗanda suke ma'aikatan haɗa makamai, masu masana'antun da masu masana'antun haɗa magunguna, waɗannan manya-manyan kamfanonin a ina suke? Ba Turai suke ba? Duk suke haɗa waɗannan yaƙe-yaƙen don su ciniki su samu kuɗi. Dole ku sai makaman da za ku iya riƙe faɗan, dole ku siya. Sannan za a yi maku rauni kuma dole ku sai magani. 'Yan gudun hijira za su buƙaci magani. In suka zo suka tada bala'i a ƙasa, 'yan tawaye za su sai makamai, gwamnati za ta sai makamai, sannan su ma za su zo da makamai na rabawa, kuma in an gama rabawan sai kun biya kuɗin makaman. Abu na uku wanda yake kawo kuɗi bacin waɗannan abubuwan shine man fetur. Kuma shi ma yana haddasa waɗancan fitinan don a sace shi. Su rusa muku garuruwa kuma dole ku biya da man fetur don su ƙara gina muku. Wannan bayan ne ma mata wajen tafsiri. A sanda kafirai ke goranta wa musulmi cewa ƙasashensu sun ƙi zaman lafiya. Don me? Na ce to ku gaya masu ai su ne suke haddasa rashin zaman lafiyan don su sai da magani, su sai da makamai, kuma su saci man fetur. Suke yi. In mutum bai da saiti da kan gado ba zai taɓa gano wannan ɓannan da suke yi da zimman cimma mugayen manufofinsu ba. Amma wanda yake da natsuwa da saiti kai tsaye zai gano me suke yi. Jama'ar annabi, kuna ganiya? To kuma a yau masu sai da maganin gargajiya sun fi kowa samun kuɗi na bulus. Wani fahimtar sayan da zai kawai zai je yan katako ne kawai ya samu wannan abun goge katakon kawai ya ɗauka ya kai inji a niƙa mashi ya biya shi ke nemo leda ko takarda duk ya ƙuƙƙulla kawai. Ya zo kawai sai ya ce a ɗaga jan kanwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.